Musulmi na kiran wurin Haramu Sharif saboda muhimmancinsa, ga Yahudawa ma wuri ne mai tsarki. Wannan bigire dai wanda yake tsakiyar birnin Ƙudus ya zo a cikin Attaura. A addinin Musulunci kuma daga nan ne manzon Allah ya mi'iraji. Falasɗinawa da Yahudawa sun shafe shekaru suna faɗa a kansa. Bayan yaƙin kwanaki 6 na shekara ta 1967 ne Isra'ila ta mamaye wurin. Tun lokacin ne kuma wata gidauniyar Jordan da ake kira Waƙaf ke iko da shi. Akwai wata yarjejeniyar da ta ce Yahudawa za su iya zuwa wurin, amma ba don su yi ibada ba. Sai dai wasunsu sun yi ƙoƙarin bauta a wani wuri da ke kusa da masallacin. Hakan kuma a ganin wasu musulmi tamkar tsokana ce. Musulmi da dama na ganin cewa wasu Yahudawa na so ne su ƙalubalanci hurumin gidauniyar Waƙaf a kan masallacin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba zai sauya tsarin mallakar wurin ba. Wasu Falasɗinawa na ganin cewa tashin hankalin baya-bayan nan zai iya haddasa boran Falasɗinawa ko intifada a karo na uku. Sai dai ba kamar boran baya ba, har-haren kwanan nan wasu ne kawai ke kai su a ƙashin kansu. Kuma da alama halin da ake ciki ya fi ƙarfin gwamnatin Isra'ila da hukumar Falasɗinawa. Babbar tambayar da ita ce, ko har-haren za su kai ga babban tashin hankalin da zai shafi fatan zaman lafiyan da Yahudawa da Larabawa ke da shi?